Akar makalla, shi me ake nufi da azumin watan Ramadan?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Abinda ake nufi da azumin watan Ramadan, harka ce ta musulunci wanda yake da gimshiƙai guda biyar, wanda akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin hajji. To azumin da ake nufi azumi ne na watan Ramadan, ɗaya ne daga cikin gimshiƙan musulunci guda biyar.
Daga wani lokaci ne ake fara azumin watan Ramadan?
To shi watan Ramadan lokacin da ake yin sa farkon watan Ramadan ɗin ne, wanda shine watan tara a watanni na musulunci wanda suke farawa daga Almuharram zuwa Zulhajji. To Ramadan shine na tara. To wannan wata na Ramadan, wato da Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta ga al'ummomin musulmi na dukkan annabawan farko kafin zuwan cikamakin annaba shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tattaqun, domin in kun yi azumin lalle za ku samu tsoron Allah. To sai ya nuna sanda za a yi azumin, ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Watan azumi kwanakinsa wanda a ciki aka saukar da alqur'ani, masana suka ce ran 17 ga Ramadan aka saukar da shi daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza, kuma daga nan aka saukar da shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam daki daki har shekara 23. To hudan linnasu shari'a ce ga mutane, wa bayyinatin minal huda, da hujjojin shari'ar. Faman shahida minkum shahara, wanda ya halarta minkum daga cikin ku ya ku mu'mine mazan ku ko mata, a shahara kwanakin watan Ramadan, fal yasum, to ya azumce shi. Kaga a watan tara nan ake yi shi ko wannan wata na tara, to tun daga Almuharram har Zulhajji watanni ne na Allah wanda in sun kama za a ga sun kama, in sun cika fuskar su za a ga sun cika, idan sun zo dab da karewa za a ga sun tankware kamar tsumagiyar dabino, in ya mutu kuma wani ya kama. To wannan yana da alamu na gani da ido, wato don haka ba a ɗaukansa sai watan Ramadan ɗin ya kama. Watannin musuluncin kuma wani yakan yi kwana 29 in yayi nukusani, wani kuma yana cika ya zama kwana 30. To ran da aka kai 29 sai a duba a gani ko ya kama. In ya kama to washe gari 1 ga Ramadan kenan. In bai kama ba sai a cika ƙidayar ya zama kwana 30, Sha'aban ya kai. To ko an duba sama ko ba a duba ba, to sai a ɗauki azumi wato ran 30 ɗin da ɗaya, tun da shi baya 31, to rannan wata ya kama kenan. To kaga rannan ake ɗaukan sa, ya ake a gani? Sai aka ce yasbutu bi kamali sha'aban aw bi ru'yatil adalaini lil hilali, yana tabbata ne in Sha'aban ya cika 30 ko mutum biyu adalai sun gani a ranar 29 suka ga jinjirin wata, to sai su ce ga jinjirin wata Allah ya nuna mana. Kuma jinjirin watan nan ganinsa bai shafi dukiyarka ba, bai shafi iliminka na bincike ba, bai shafi komai ba. Abin da ake so ya zama wanda ya ganin mai imani ne, ko namiji ko mace, sai ba da sanarwa na gani, sai hukuma ta bayyana cewa an ga wata. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kansa cikamakin annaba shugaban manzanni wanda babu mai darajarsa a talikai, an ga watan, ya tambayi wadda ya gani, kin shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Ta ce ta shaida. Wa annaka rasulullah, kai kuma manzon Allah ne. Ce to aje a sanar an ga wata. To kaga sai a sanar. Da abin yana neman wata girma da daraja ne kan a gani, to da annabi ne zai gani. To amma sai aka ce duk musulmi na da dama ya gani kuma ya faɗa, in an tabbatar adali ne a sanar. To da zarar An ɗauka shi kenan har zuwa ƙarshen watan. Kuma azumi da daddare ake yi, a ɗauke shi lokacin ketowa alfijir, sannan kuma idan rana ta faɗi a sha ruwa. To kaga cikin yini ake yin sa ba da daddare ba, amma za a kwana da niyya. Wanda bai san an ga wata ba, bai kwana da niyya ba, ko da asuba ta yi an ce an ga wata, to don alfarmar watan zai riƙe baki, amma ba zai ci ba zai sha ba kamar mai azumi. Amma fa shi nasa ba azumi ba ne don bai kwana da niyya ba. Sai wanda ya riga ya yi niyyar kafin hudowa alfijir, to shine yake da azumi. A takaicen takaitawa, a watan Ramadana ake yi, sai jinjirin watan ya kama, adalai biyu sun gani, a ba da sanarwa, duk duniya ta ɗauka a wannan wata na Ramadan. Kuma shi watan na farin wata ne, yana da bambanci da kalanda da aka dubi tafiyar rana aka tsara ta kamar ta Turawa, wadda ita ta fara daga January zuwa Disamba. Su akwai wanda yake kwana 28 ma a ce ya mutu, akwai wanda yake kwana 29, akwai wanda yake 30, akwai kuma wanda yake 31 a nasu. Don haka su kafin shekara ta cika, kwanakin watansu yana kaiwa kwana 365. Amma na Musulunci yana karewa watannin nan guda 12, wato wani ya cika 30, wani 29, ba 28, ba 31. To in ya cika gaba ɗaya, shekarar tana da kwana 354. Kaga da ta Musulunci da wanda ake yi da farin wata da kuma ta wadda aka yi lissafin da ta tafiyar rana, akwai bambancin kwana 11 da wa'yansu sa'o'i wanda suna iya kaiwa kamar guda 8. Da hakan suka shekara 4 suna yi suna yi, sai a samu Libya, in ji Turawa, shekara mai kumburi, sai ta koma kwana 366 a da boko. Na Musulunci kuma sai zamanto in an shekara 4 sai kai kwana 355, ta ƙara kwana ɗaya kenan bayan awoyin nan da suke ƙaruwa. To kaga da yake da bambancin kwana 11, to wani lokacin da yake da farin wata ake addinin Musulunci, wani lokacin sai kaga ya zo da damuna, wata rana da bazara, wata rana da hunturu, wata rana lokacin a tsananin zafi. A cikin shekara 33 ya kewaye duniya duka, ya ba mutanen watakila yamma ko kudu ko arewa ko tsakiya, sun yi a lokacin sanyi, sun yi a lokacin zafi, sun yi a lokacin wato yanayi daban-daban. Amma da lissafin farin wata ne irin na kalandar ta take amfani da tafiyar rana, to kamar nan a arewacin Najeriya kullum za ka ga a cikin watan August ne za a riƙa yin damuna. To a watan Disamba kuma za ka ga kaka har abada, tun da wancan na tafiyar rana aka yi lissafi. To da wannan Ramadana ake yin azumi, da masu yi a sanyi har abada a sanyin za su yi, masu yi a zafi har abada a zafin za su yi, masu yi a lokacin wane yanayi da lokacin haka za su yi. Amma da yake Allah da ya san komai yana raba wa mutane, sai ku yi a sanyi wata ran ku yi a zafi, ya raba wa duniya, kowa ya ɗanɗana sanyin da zafin da daɗin a cikin shekara 33 ya canja. Shi yasa Hausawa saboda daɗewa a Musulunci sai su ce juyi uku mai wuyar gani, wato shekara 99 kenan.
Akar makalla, me ya kamata mai azumi ya yawaita yi a wannan lokaci na Ramadan?
To da farko dai mai azumi ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai kusanci sha'awa da iyalinsa ba. Wato a samu al'imsak, huwa al'imsaku anil akali wa shurbi wa gishiyanin nisa'i min ɗuzo ilfajar sadi'i ila gurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah. To ba ci ba sha ba kusantar iyali da sha'awa ga namiji da mace. Wannan lokaci ana yi ne ba dan yajin ci ko sha ba. Allah ya ce la'allakum tattaquna, ko kwa ji tsoron Allah. Koyan tsoron Allah muke koyo.
To kaga tunda kuma an koyi tsoron Allah, in dai mutum musulmi ne, ko shine shugaban ƙasa, ko za a tattare duniya ce shine shugaban duniya, to sai ya yi azumi. Matuƙar ya balaga, larurar da za ta sa ya aje ba ta shafe shi ba. Haka namiji haka mace, ba a lokatanta na zubar jinin haila ba, tunda mai haila ba ta azumi sai dai ta rama bayan ya wuce. Haka wanda yake bai da lafiya zina iya ajewa sai bayan ya wuce. To kaga a nan abin da ake so, tun da tsoron Allah ya koya mana, kar a yi wasa da salloli biyar cikin dare da yini. Allah yana ninninka ladansu fiye da na lokacin da ba azumi ba. Haka sallolin nafila Allah yana ninninka lada. Haka kyauta, haka sadaka, haka taimakakeniya, ninkin ba ninkin ɗin lada ne ake samu. Kuma a watan ne Allah ya kawo daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadar khairu min alfi shahrin. Daren Lailatul Qadari shi kadai ana baiwa bawan da ya dace da daren wajen ibada lada na wata sama da wata 1000 bugu guda. Kaga wajen shekara 84 da wani abu kenan. Da kaga da haka mu musulmi yan gatan Allah ne ga wanda duk Allah ya bashi imani da musulunci. An ce an tashi ranar lahira ana duba aiki, sai kaga mun girmewa Adawa da Samudawa, wanda su sun zo duniya suna shekara 1500, saurayi ma dan shekara 700. Amma mun wanda yake tsakanin shekara 60 70 kaɗan ne suke wucewa, ladan mu sai ya fi nasu, domin mu mun yi ta yin azumi an ninninka lada, mun samu daren Lailatul Qadari. Shi kuma daren Lailatul Qadarin ba wani abu ne yake faɗuwa ba, a'a, aiki ne. In ka yi sallah ka dace a daren Lailatul Qadari, ninkin ba ninkin. In ba dan wannan daren ba ne, sai ka shekara 84 kana kan ka samu lada bugu ɗaya na wannan daren. To saboda haka aiki ake gudanarwa, ba wai a ɗaura jallo a jikin dabino a tare ya faɗi a ce wata gyatuma ta ga daren Lailatul Qadar ba. Wanda ya ga daren Lailatul Qadar shine wanda magarba ta yana da ransa da lafiya, yana musulmi, aka yi magarbar da shi, aka yi isha da shi, aka yi ashan da shi, ya yi kyauta, ya yi sadaka. Wannan shine dacewa da daren Lailatul Qadar.
Akarmakalla, kowane kira kake da shi ga masu sai da kayayyaki, musamman kayan abinci, don su sauwaƙa wa jama'a halin kuncin da ake ciki yanzu?
To ita duniya gaba ɗaya Allah cewa ya yi wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah, addinin musulunci, jami'an gaba ɗaya, wala tafarraqu, ka kuraraba. To tun da ya ce jami'an, shugabannin ƙasa sun shiga, maluma sun shiga, maza sun shiga, mata sun shiga, makiyaya sun shiga, 'yan kasuwa sun shiga, 'yan sanda sun shiga, sojoji sun shiga, 'yan jarida kun shiga, mu ma masu azumin shiga jami'an ɗin nan. To in ka ga an ji daɗi, to wannan haɗin kan ne an yi. Na yi gaskiya, ka yi gaskiya, sarakunanmu sun yi gaskiya, shugabanninmu sun yi gaskiya, mun ji tausayin juna da sauransu. To daga ciki masu kayan masarufi na abinci, abin sha, nasu ya fi fitowa fili, musamman da Ramadana. Akwai buƙatar shan ruwa, akwai buƙatar shan madara, akwai buƙatar cin abinci iri-iri. To wanda ya wa wani rangwame, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, Allah zai bunƙasa tattalin arzikinsa, ya mar albarka, ya bashi abin da bai isa ya samu ba, ba don ya yi wannan tausayin ba. Da haka kiran da nake shugabannin ƙasa, a yanda za a yi ƙasa ta samu rangwame, ku fito da rumbunan ku, ku raba wa mutane, ku biya ma'aikata albashinsu akan kari, ku yi musu ƙarin kuɗi, ku taimaka ku fitar da wato dukiyoyi wanda za su amfani ma'aikacinku da malaman addini da dattijawa da matasa da kowa ya ci albarkar arzikin ƙasarsa. Don ba arzikin na 'yan majalisa ne banda wanda ya zaɓi ɗan majalisa ba, ba na shugaban ƙasa ne banda wanda ya zaɓi shugaban ƙasa ba, ba na gwamna ne banda wanda ya zaɓi gwamna ba, ba na maza ne banda mata ba, ba na manya ne banda yara ba, namu ne jami'an gaba ɗaya. Saboda haka mai niyyar sauƙaƙawa da rangwame, saboda haka muke ta dan kar a ce na shigo da wani abu daban ba, muke wa malumanmu addu'o'i da iyayenmu. Na duba irin yadda ake samun nasarori Yau gashi har samari sai ka zo ka wuce yara suna ce Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, to tarbiyya ce. Wani gurin kuma da ba tarbiyyar addini sai ka je ka tarar sun ɗauki guduma suna rushe gine-gidan iyaye da kakannu, suna dukan ƙannai da yayu. In an je mamaya wani lokaci a kama har da sarakuna sun sayar da mutanen su, kaga ba daidai ba ne. To shi azumin fa'idarsa yana ƙara mana imani da gaskiya da riƙon amana da cika alkawari da wa'azin gaskiya da alkalancin gaskiya da shugabancin 'yan siyasa na gaskiya da aikin ma'aikata kowa ofis ɗinsa na gaskiya, sai gaskiya ta zo ta mamaye duniya gaba ɗaya, kowa ya huta. Allah ya datar da mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Adana.